Saboda haka a nan muna ƙoƙari mai irin haka ne mu koya mutane fatsa, ba mu ba da mutane gashashen kifi su ci ba.
Baka dogara kai da dogara ba.
Kun jalla gwani ka dogara kai. Ƙara faɗa ka ƙara faɗa.
Jalla gwani ka dogara kai.
E baka dogara kai da dogari ba na gaban kuliya ya bar bahari.
Faɗa ka ƙara faɗa.
Kun jalla gwani ka dogara kai.
Dogara kai da dogara ba na gaban.
Na san irin gudumawa da direbobi suka fara siyasa na tun da na fito, shi yasa kullum kuma suna bi na baya sawu da kafa, suna kayan ɗaukan fastoci na, suna mannawa kuma suna yaɗa ra'ayina. Kuma bayan haka su ne wayanda suke taimaka ƙwarai da gaske wajen samar da abin yi wa mutane da kuma ɗimbin mutanen jihar na. Shi yasa in kana maganar tattalin arziki, in ka taimaki direbobi inda zai kasance sun iya aikinsu, sun kawo abinci gida, a gaskiya an taimaka da yawa.
A galibi in an ɗauki wani abin hawa haka aka ba mutum, yawanci zaka ji mutane suna maganin cewa kayan gwamnati kawai ba wani abu ya zo ne kayan kawai ba kawai banzatar da shi da sauransu. Na ji kana maganin cewa kai ka jaddada cewa abin nan fa ba wai kawai kaya ne a ci bilis ba.
To a Abuja a lokacin da nake minista na sayi taxi taxi guda 2,000, kuma na ba da su a matsayin bashi wanda ba ruwa. Gwamnati ta ɗauki nauyin registration, wato yin namba da kuma rage kuɗin yin fenti da sauransu. To kowa ya biya, ba wanda bai biya ba sai mutum ɗaya da ya rasu a ciki. Saboda haka a nan muna ƙoƙari mai irin haka ne mu koya mutane fatsa, ba mu ba da mutane gashashen kifi su ci ba. Ya kamata a koya mutane su yi amfani da ƙarfinsu da lokaci da suke da shi su nemi abin hannunsu, kuma su dawo da kuɗi cikin wata ɗaya, wata 6, shekara ɗaya suna iya biyan motar nan, wani ma ya samu. A bamban da yanda ake a baya, yanda za a ba mutane kamar taimako ne kawai na siyasa, kuma su ba zai amfane su ba, ba zai amfani al'umma ba, sai dai a yi amfani da shi kawai ana yawon kamfen da sauransu.
Excellency, ya kaji da sauke wannan nauyi da kai a yau? Na wannan
To na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya bani dama a wannan lokaci da muke da kuncin tattalin arziki, amma kasancewa cewa muna amfani da kuɗi kaɗan mai aiki da yawa kamar yadda na sa a gabana, to mun samu dama mun sauke wannan nauyi na alkawari da muka yi wa al'umman jihar Bauchi.
Jan hankali ga masu hannu da shuni don su taimaki gwamnati, kar abin ya zama gwamnati ce kawai take wannan aiki.
Eh to muna kiran masu hannu da shuni da manya-manyan 'yan kasuwa da wanda Allah ya azurta da sauran mu 'yan siyasa da Allah ya ɗaukaka, mu taimaka wa talaka. Don talaka ba babu wani amfanin zaɓe a wurinsa idan ba zai samu abin da zai ci ba, ba zai samu rigan da zai sa a wuyansa ba, ba zai kai yaronsa makaranta ba. Duk lokacin da aka ce an buɗe makaranta na ihu. Wannan muna tunani don mu ma mun bi wayannan matakai, mun san wahala da ake ciki a matsayina na ma'aikaci.